Briquette ba za ka iya haɗa dukansu, dukan material ɗin a take ba.
Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO tare da tallafin Tarayyar Turai sun horas da mata kan yadda za su sarrafa su kuma samar da makamashi na girki. Horon, wanda aka shafe kwanaki 5 ana yin shi, ya gudana ne a birnin Maiduguri, inda aka tattaro mata masu shugabancin iyali, ciki har da mata masu naƙasa da waɗanda suka tsira daga cin zarafi. Shirin dai ya gudana ne ƙarƙashin aikin da ke tallafawa ta Tarayyar Turai mai taken tallafin gaggawa kan tsaron abinci a arewa maso gabashin Najeriya.
Wannan kuma wanda ɗanyen za a kwaɓa da shi ne. Eh, so kana kona gawayi shi kenan.
The best way to improve access is to build the capacity of women on how to produce it, because briquette is an alternative energy that is considered renewable because it is made from household waste.
Ya Kaka Bilkisu Maina jami'a ce a Hukumar Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ta ce hanya mafi dacewa ta bayar da tallafi ga mata ita ce gina ƙwarewar mata kan yadda ake samar da briquette, domin briquette wani nau'in makamashi ne saboda ana yin shi ne daga sharar gida. Ta ce a wasu lokuta ana dafa abinci fiye da kima har abincin ya rasa kimar sinadarin gina jiki. Don haka ta ce suna ƙoƙarin wayar da kan mata kan sanin hanyoyin girki da suka dace da kuma nau'in girki da ya kamata a yi domin kiyaye kimar abinci. Ɗaya daga cikin matan da suka halarci horaswan ta bayyana yadda wannan horaswa zai taimaka musu.
Kuma ya kara mu sosai, mun fahimta, har wayansu ma zai yi wa amfani, ba mu kaɗai wanda mun koyan ba. Dan mun je ba zama za mu yi ba, yin shi za mu yi. Har wayansu za mu je mu koya, dan ba zama za mu yi ba. Abin yana da mahimmanci, da kamar ba shi da amfani ne muka fara. Gashi yana da amfani sosai, da zubarwa muke yi mun je abin gawayin nan mun gama. Kin ga yanzu yau mun san amfanin shi, ba za mu sake zubarwa ba.
Ana sa ran shirin zai rage dogaro da itacen girki da kuma inganta rayuwar iyalai masu rauni, tare kuma da ƙara musu ƙarfin jurewa ƙalubalen tattalin arziki da tsaro. Husaina Muhammad, GTA Hausa, Amurka ke magana daga Maiduguri a Najeriya.